Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Assalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa nabiyina wa habibina wa shafi'ina wa maulana wa qurratu a'yunina Muhammad Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله عن كافة أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Amma ba'adu, ‘yan uwa masu tarin albarka, muna yi maku barka da yau, barka da wannan rana mai albarka. Muna maku kuma fatan alkhairi da fatan Ubangiji Allah shi karɓa mana ibadanmu gaba ɗaya. Kamar yadda aka sani, ‘yan uwa, muna ba da uzuri akan kusan sati 2 ko abin da ya ɗan gota ba a ji mu ba saboda yanayin ayyuka da suka yi yawa. To amma alhamdulillah an samu sauƙi, saboda haka ‘yan uwa za kuma mu dawo mu tsaya daga inda muka tsaya insha Allah. ‘Yan uwa, wannan sirri ne wanda zan gabatar da shi a wannan gida mai tarin albarka, sirri mai ƙarfi, mai tasiri kuma, wanda wannan sirri na jalabin kasuwa ne, jalabin sana'a ne, jalabin buɗi ne. Wanda duk ya samu wannan sirri, ‘yan uwa, ya yi ƙoƙari ya yi aiki da shi kuma ya rinƙa aiki da shi, ba in ya yi sau ɗaya ba ya bari. Insha Allahu duk wanda ya aikata wannan sirri sai ya mana addu'a, sai ya ji daɗi kuma. Saboda haka shi wannan sirri ana gabatar da shi ne a ainihin lokacin da mutum ya shirya yana fitowa waje zai bi hanyar tafiya masana'antar shi ko kasuwar shi ko inda yake sana'ar shi ko inda ya kasa yana sayarwa. To insha Allahu daidai lokacin da ya fito daga cikin gidan shi yana sa ƙafa guda waje, to zai ci gaba da karanta wannan sirri. Saboda haka ‘yan uwa a tsaya da kyau a saurara a ji yadda ake gabatar da wannan sirri. Muna mamakin yadda muke ɓata lokaci mu zauna mu tace sirri, mu ba da bayanan sirri daidai da daidai. Amma kuma muna mamaki yadda mutane ba sa son tsayawa su ji sirri, sai ka ji kuma suna tambaya akan sirri. Wanda mun ba da shi ne domin ‘yan uwa su amfana. To saboda haka a rinƙa daurewa ana fahimtar yadda sirri yake, ba wai kawai a ɗan ɗauka kawai ko wani ma hoton kawai zai ɗauka sai ya ce shi bayani yake nema kan sirri. Kai ba ka samu damar tsayawa ka saurari yadda ake sirri ba, mu sai mu samu damar tsayawa mu baka yadda ake sirri. Ya kamata a rinƙa yi ma juna adalci. Wani lokaci muna cikin aiki za a yi ta kiran mu, mu samu mu gama aiki kafin kana waya da wannan, wannan na kira. Ya kamata muna ba da bayanai ne don a samu sauƙi. Mun ce in neman ƙarin bayani ne wanda bai fahimci yadda ake abu sai ya kira mu sai ya sanar da mu. Sai muyi mai ƙarin bayani. Wannan sirri yadda ake karanta shi, kana sanyo ƙafarka waje, ƙafarka ta ainihin dama kana sanya ta waje za ka fito. Kai addu'ar da kai sai ka karanta Suratul A'la, Sabbihisma rabbikal a'la, alladhi khalaqa fasawwa, walladhi qaddara fahada, walladhi akhraja al-mar'a faja'alahu ghutha'an ahwa, sanuqri'uka fala tansa illa ma sha Allah, innahu ya'lamul jahra wa ma yakhfa. Wa nuyassiruka lil yusra, fadhakkir in nafa'ati dhikra, sayadhakkaru man yakhsha wa yatajannabuha al-atqa. Allazi yasla an-nar al-kubra thumma la yamutu fiha wa la yahya. Qad aflaha man tazakka wa dhakara isma. Har zuwa ƙarshe dai. To in Allah ya yarda kana gama ka tafi shago, in baka samun 5,000 to ranar sai ka samu 10 insha Allahu.
Wassalamu alaikum wa rahmatullah. Masha Allah.